Cikin shirin lafiyarmu na wannan makon, za mu yi nazari akan wata babbar matsalar da ke shafar miliyoyin mutane a faɗin duniya, matsalar kaɗaici. Za mu ga yadda kaɗaici yake tasiri a lafiyar jikin mutum da ta ƙwaƙwalwa. Bugu da ƙari kuma, Dr. Asma'u Abba Garko, ƙwararriyar likitar lafiyar ƙwaƙwalwa ce a asibitin koyarwa na Aminu Kano, ta yi bayani a game da wasu muhimman abubuwan da za su iya magance matsalar kaɗaici. Waɗannan na daga cikin rahotannin da za mu kawo muku a cikin shirin lafiyarmu a yau. Masu kallon mu, muna muku lale marhaban da sake kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shirin lafiyarmu. Sunana Aisha Mu'azu. Ana samun ƙaruwar matsalar kaɗaici, sannan wannan ba matsala ce da ta shafi mutum ɗaya kawai ba. Binciken baya-bayan nan sun nuna cewa alƙalman mutanen da suke fama da matsalar kaɗaici da kuma nesanta kansu da mutane yana daɗa ƙaruwa, kuma ya fara zama matsalar lafiyar al'umma. A bisa bayanan Ƙungiyar Lafiya ta Duniya WHO, an yi ƙiyasin cewa mutum ɗaya cikin mutane huɗu da suka manyanta na fuskantar kaɗaici. Sannan tsakanin kaso 5 zuwa 15 na matasa suna fama da kaɗaici a duniya baki ɗaya. Kaɗaicin da mutane suke fuskanta ba shi da alaƙa da shekaru, jinsi ko ƙarfin tattalin arziki. Ƙwararru a fannin lafiya sun ce lamarin yana tasiri akan lafiyar jikin mutum da ta ƙwaƙwalwa, ingancin rayuwa da tsawon rai. Sun ce dalilai kamar rayuwar birni, hauhawar mu'amala ta hanyoyin dijital da kuma tasirin kullen corona duk sun taka rawa a samar da ƙaruwar mutane da ke nesanta kansu da mutane sakamakon kaɗaici. Yanzu WHO tana shirin ɗaukan matakai akan matsalar kaɗaici yayin da take shirin ƙaddamar da wani shafin da zai mai da hankali akan barazanar abin da ƙungiyar ta ayyana da annoba a duniya. Bari mu nufi birnin Casablanca a Morocco, inda wakilin Muryar Amurka Emmanuel Muwajidibaye da Emmanuel Ngapela suka tattauna da wani ƙwararre a ɓangaren lafiyar ƙwaƙwalwa akan ƙalubalolin kaɗaici.
Keɓe kai ko zaman kaɗaici shine rashin mu'amalar zamantakewa saboda wata rashin lafiya ta jiki ko larurar taɓin hankali ko matsalolin zamantakewa. Idan keɓewa ta kasance saboda rashin lafiya ta jiki, ana kiranta keɓewar dole, wanda yawanci ana yin ta ne don hana majinyaci ya yaɗa cutar ga wasu. Hakanan yana iya zama saboda matsalolin sufuri, kamar yadda wasu marasa lafiya na iya fama da cututtukan da ke sa su su dogara da wasu. Akwai kuma mutanen da ke keɓe kansu ya kasance saboda larurar taɓin hankali.
Au cas où il est causé par
Idan cutar ta faru saboda larurar taɓin hankali, a matsayina na mai ilimin sanin halayyar ɗan adam, muna kula da mara lafiyan ne da ke cutar damuwa, sai mu kula da shi akan matsalar ƙwaƙwalwa. Ana iya amfani da hanyoyi daban-daban irin su aikin gyara ɗabi'un mutum. Idan ɓacin rai ne ya haifar da ita, muna aiki akan damuwa. Don haka, idan ka yi aiki akan mara lafiya, muna lura da alamun gushewar cutar. A cikin samari, keɓewa na iya kasancewa saboda tsangwama da tsoratarwa a wajen gida, da kuma wasu halaye na iyaye ko sakaci a gida. Keɓe kai na iya faruwa ga waɗanda suke amfani da kwamfuta ko wayoyin hannu, wanda hakan yana iya kawo ƙarancin hulɗar zamantakewa a zahiri, saboda mu'amala a hanyoyin sada zumunta. Muna buƙatar shigar da matasa don samar da damar hulɗar zamantakewa, haɓaka haɗin kai da kuma ƙarfafawa ƙwarewar zamantakewa da ayyukan ƙungiya.
Faut impliquer les jeunes souvent.
Muna buƙatar saka su cikin ƙungiyoyi da shirye-shiryen al'umma waɗanda za su iya taimakawa wajen haɗa kan matasa a muhallansu. Su ma tsofaffi suna da rauni ga keɓe kai.
Les personnes âgées, il faut
Ya kamata a kwaɗaitar da tsofaffi su ma su kafa ƙungiyoyin tattaunawa, kuma su ma suna buƙatar lokacin 'ya'yansu. Domin a al'adarmu ba za a yi tunanin saka su a gidajen gajiyayyu ba. Don haka, sama da komai ya kamata mu yi aiki kan wayar da kan jama'a da ilimi. A cewar ƙwararru masana kiwon lafiya, tun bayan ɓarkewar annobar coronavirus, aiki ta hanyoyin sadarwa ya zama babban dalilin keɓewa ko keɓe kai.
Shin, wai wani yanayi ne yake jefa ka cikin kaɗaici Kuma yaya kake tunkarar wannan lamari? Ga abin da wasu mutane a birnin Kano a Najeriya ke cewa.
Abin da yake kawo min kaɗaici kai tsaye lokaci guda, nakan riski kaina na farko ni kaɗai ne a gida aka haife ni, kuma na fito wajen sana'ata ni kaɗai ne, ba ni da wani abokin taimakawa. Wannan abun shine abin da yake haifar min da kaɗaici a kowane wane lokaci. In dai na ji kaɗaicin ya yawaita, nakan yi wa Annabi salati sallallahu alaihi wasallam. To ina samun ɗebe kewa sosai don kusan gaba ɗaya ma cikin kaɗaici na yakan rabu da ni.
Babban abin da yake damuwa ta yanzu, kaɗaici na rashin aure. A gane ko? Kuma yanzu mun juyo muna son auren, komai ya riga ya tsaya. Shugabanni sun daha komai, kawai rayuwa ake cikin wahala.
To wani yanayi me kake yi ka fitar da kanka daga cikin wannan yanayi na kaɗaici?
Zan ɗan samu ƴar ƙwayata in sha da ƴan maro na haka, in na sha zan ɗan samu maslaha. A gane ko? Amma duk in ba haka ne ba, to akwai matsala.
Kana ganin shan ƙwayan shine mafita?
Shine mafita.
Abin da ke sa ni kaɗaici gaskiya dai ina son aure domin Allah, amma kuma ban da kuɗin aure gaskiya.
To a wani lokaci kaɗaicin ya fi damun ka, kuma me kake yi don magance?
To, lokacin da nake jin kaɗaici sai na je zan yi bacci. Shine nake cikin kaɗaici, matsanancin kaɗaici. To, ni dai na rasa wane magani zan samu wanda zai kashe min wannan kaɗaicin. Har yanzu dai na kasa samun wannan maganin da zai kashe min wannan kaɗaicin. To wasu dai da na zo na tambaye su suna cewa in yi aure, in yi aure, kuma gashi ban da kuɗin da zan yi aure.
Na taɓa tsintar kaina a cikin loneliness, and most times abin da yake kawo loneliness shine maybe babu sana'a, ba business. Kaman ni ina yin business, so mu ce wai some weeks in ba kasuwa, sai ka tsinci kanka kana ta tunani, baka so ma kai ma kowa magana, you be lonely, there's this mood swing. And sometimes saurayi na sa, in saurayi ya sa ka damuwa, sai ka zo kana tunani, tunani sai ya sa ka very lonely, baka so ka yi ma kowa magana, baka so ka samu kowa kusa da kai.
Ya ake ki fita daga wannan yanayin, kin shiga wannan yanayi?
Sometimes sai in bacci, in na samu sana'a zan fita daga cikin yanayin. Sometimes in na yi bacci, sometimes in na yi addu'a.
Na farko, idan ina zaune a cikin mutane in ga suna tattauna wani abu mara muhimmanci, ma'ana ba mafita suke nemo wa kansu ba, sannan kuma abun ba shi da muhimmanci kuma su dage a kansa suna tattauna shi. So yawanci nakan ba su guri in je in zauna ni kaɗai. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, idan wani ya zo min da buƙatarsa ta in taimake shi amma ba ni da abun, wannan ma yakan sa ni a damuwa in je in zauna ni kaɗai in tunanin ya zan yi in taimake shi.
Misali kamar gidajen mai yanzu, za ka je siyan mai, sai ga mutum da babban mota ya zo zai sayi mai, amma sai na 1,000, 2,000, saboda wannan halin matsa rayuwar da aka shiga da tashin dala da ƙuncin rayuwa da waye. Wani kuma za ga abincin da zai ci, ka zo ka sai abinci mai tsada, amma shi ɗan abincin da zai ci ko yaya sai ka ga ya zo shi ya gagare shi. Wallahi idan na zauna abin nan yana ɗaga min hankali sosai, sai in koma gefe in ta tunani. To idan ina wannan sai in dinga la haula wala quwwata illa billahi, dan kada Allah ya ɗora ka kai ma irin wannan yanayi.
Dr. Asma'u Abba Garko ƙwararriya ce a sashen lafiyar ƙwaƙwalwa a sashen koyarwa na Malam Aminu Kano. Ta yi bayani a game da kaɗaici da hanyoyin tunkararta.
Idan aka ce kaɗaici, wato kamar keɓance kai, shine kamar da Turanci za mu cewa kalmar social isolation. Kalma ce ta Hausa ta kaɗaici da za a ce kamar mutum yana keɓance kanshi daga cikin lamuran mutane, yana keɓance kanshi daga shiga cikin mutane, wala a kasuwancinsa ko a karatunsa ko a neman addininsa ko duk dai abubuwa dai da suka shafi lafiya. Daga cikin cututtukan da muke kalla da suke janyo social isolation ɗin nan, wato kaɗaita kai, sun haɗa da kamar depression. Idan mutum yana da depression, yawanci yana zuwa da ɓacin rai, zaka ji mutane ma haushi suke baka, saboda haka da ka shiga cikinsu su ɓata maka rai gwamma ka keɓance kanka. Akwai cututtuka da suka haɗa da kamar psychosis, shi ma in kamar mutum ba shi da lafiya, irin akwai rashin lafiya da muke cewa schizophrenia.
Shi ma yawanci za ki ji an ce miki ai yau satin shi 2 bai fito daga ɗaki ba, ba zai je masallaci ba, ba zai fito ya karɓi abinci ba, ba zai fito ya wanka ba, yana ɗaki a zaune shi shi kaɗai, ba dare ba rana ba duhu ba komai duhu, haka zai zauna a cikin ɗaki shi shi kaɗai. Sannan akwai cututtuka kuma da suka haɗa da kamar cututtuka na fargaba, wato anxiety disorders. Shi ma idan mutum yana da tsoro, musamman kamar akwai rashin lafiya da muke cewa agoraphobia. Shi a agoraphobia mutum tsoron fitowa yake yi duniya ta gan shi, amma in dai akwai kamar wanda zai raka shi, ko da ɗan ƙaramin yaro ne, to zai iya fitowa. Akwai patient ɗin da na gani, idan tana da wannan agoraphobia, idan za ta fito daga ɗaki, ko da shiga ban ɗaki ne, sai ta lulluɓe kanta da hijabi, ba za ka ga idonta ba, ba za ka ga fuskarta ba, sannan za ta iya fitowa. Da abin yayi abu ma a cikin ɗaki take biyan buƙatar ta, ba za ma ta iya fitowa ba saboda wannan rashin lafiyar. To wannan kamar a mutane da suke kamar middle aged kenan, kamar 'yan tsaka-tsakin shekaru. Akwai kuma social isolation da yake zuwa a shekaru idan sun tura, kamar na tsofaffi. Wannan shi ma zai iya kawo depression, zai iya kawowa wato cuta ta damuwa ko kuma cuta ta ciwo, wato pain. Idan azabar ciwo yayi yawa, shi ma baka so a zo kusa da kai, baka so a yi maka magana. Sannan kamar a yara su ma yana, in fact keɓanta kai wato loneliness yana daga cikin manya-manyan cututtuka, manya-manyan alamomi da ake gane cewa yaro yana da damuwa. Idan a aji ne za ki gan shi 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 kaɗai, ba zai yi wa kowa magana ba. An fito sports ko lokacin break, kowa yana ta hayaniya, yara suna ta wasa, waɗansu suna kokawa, amma shi ya keɓance kanshi bai kula kowa ba. To wannan babbar alama ce gaskiya ta rashin lafiya. Saboda haka gaskiya loneliness wato keɓanta kai yana daga cikin manya-manyan alamomin da muke gane cewa mutum yana da rashin lafiyar ƙwaƙwalwa. Abubuwan da za a iya taimakawa mutum idan yana da wannan matsalar shi ne a ma yarda cewa matsala ce. Yawanci kamar a al'adarmu ta Bahaushe, tunda mu al'ada ce da ake haɗuwa, ake cuɗanya, ake cakuɗeɗeniya da mutane, sai ka ga ana hantarar yaro ko babba ana cewa ai shi ba shi da son mutane, shi yana ƙyamar mutane ko wani abu. Ba a fahimce shi ba, ba a fahimci me yake cikin zuciyar shi da yake sawa yake yin wannan abin da yake ba. Saboda haka dai abu na farko da za a fara maka shine a ma fahimce ka, a kuma kirawo ka a tambaye ka, saboda wani lokacin mutum yana nan yana ta tunanin ma yanda zai cutar da kanshi, yana ta tunaninnikan sun mishi yawa, amma yana keɓance kanshi yana ta wannan tunanin. Amma idan baka nemo shi ka tambaye shi cewa menene matsalar shi ba, ba zai gane har ya buɗa ya faɗa maka meye matsalar shi da kuma yanda zaka taimake shi ba. Sannan yawanci cututtukan lafiyar ƙwaƙwalwa muna samun matsalar da ake kyarar su, ba a son su, ake tsangwamar su, sannan ba a ma fahimce su ba, ba a ma gane yanda ya kamata a taimake su ba, saboda kawai kana magana za a ce ai kun san fa shi ya taɓa zuwa psychiatry, ko kuma ai dama kun san fa shi psychiatric patient ne, ko kuma ai dama kun san fa shi yana da rashin lafiyar ƙwaƙwalwa. Wannan abun muke so mutane su haƙura da shi, a ga yanda za a taimaki mutum ya dawo normal kanshi, yanda zai taimaki kanshi har ya taimaki wani. Sannan a ƙarshe abin da muke buƙata duk dai a cikin wa'innan ɗin shine a fahimce mu, musamman kamar ƙungiyoyi masu zaman kansu su ƙara taimaka mana akan yaɗa manufofin da suke cikin taimakawa mutane masu lafiyar ƙwaƙwalwa. Malaman asibiti, yawanci malaman asibiti zaka ga ba mu da mental health nurses, ba mu da psychiatrist da yawa, ba mu da psychologist, amma dai abin da muke buƙata shine ana iya samun volunteers a cikin gari waɗanda za su fahimci cewa ai wane yana da matsala, idan kana da matsala to gurin wa zaka je? To na zo gurin wane. Dan an ganni a psychiatry kuma ba abun kunya ba ne, dan an ganni na je na ga likitan matsalar lafiyar ƙwaƙwalwa ba wani abu ba ne. Kai ma kuma idan ka ji mu a wannan bayanin da muke yi na keɓanta kai, ka ji alamun kana so ka rinƙa keɓanta kan naka, to a yau na tabbatar maka da cewa alamu ne na cewa ƙwaƙwalwar ta fara samun damuwa ko kuma akwai abin da yake damunta.
Duka rahotannin da muka yi tanadi kenan a cikin shirin lafiyarmu a wannan makon. Sai kuma zuwa makon gobe idan Allah ya kai mu, mu sake dawowa da wasu sabbin rahotannin. A ci gaba da ziyartar adireshinmu na yanar gizo a www.voahausa.com domin samun bayanai a game da lafiyarku da kuma manyan ci gaba a fannin kiwon lafiya. Sannan kuma za ku iya bibiya ta ta adireshina na Instagram @aisha_muazu_23. Ku kula da lafiyarku, sannan kada ku manta ku kasance cikin ƙoshin lafiya.